سيدنا رسول الله عليه الصلاة.
Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV.
أعوذ بالله
Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
والشكر له على ما من به علينا من مصابة الأيقاظ، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائد إلى داعة مولاه بما رأى من اللين والإخلاص، وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتلوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كثر فيهم العلماء والحفاظ. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Za mu ci gaba da sana'armu wadda muka fi ƙwarewa cikinta, ita ce soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maulan Mishi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu arbahu annabi amin ya yi ta gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama domin kyamarar zuciyar mu ta ɗauki hotonsa, idan mun kwanta bacci ce ta nuna mana dan mu riƙa ganin sa. Ya ce mana annabi mai girma ne, mai girma ne a ido, mai girma ne a zuciya. Idan kana da ido ka ga annaba a cikin mutum 1000, to shi kadai za ka gani. In har yana cikin taro, to shi kadai ake gani. Ko da babanka yana wurin, babanka tana wurin, danginka suna wurin, ba ka iya ganin su. Shi kadai yana cinye kwarjinin taro baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan mutum makaho ne baya gani, idan annabi ya shigo wuri zai ji zuciyarsa ta cika, ba zai ƙara tunanin wani abu ba annabin ba. Sannan ya gaya mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kwarjini ne. Man ra'ahu badihatan habahu wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu, yaqulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu. Sannan ya gaya mana cewa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babba ne, ƙwallon makwarkwadarsa tana da girma, wa hamatuhu uzma. Sannan gashinsa tajajje ne, yana tsakanin dunkule da tajiya, lisharin tarajjulu. Gashinsa bai tsefu ba kamar gashin turawa, bai dunkule ba kamar gashin baƙaƙe. Sannan ya gaya mana cewa goshin manzo Allah mai yalwa ne. Ya gaya mana yankan ramin gidan manzo Allah mai tsawo ne, ƙwayar mai girma ce, farin fari ne, bakin baki wulk. Ya gaya mana cewa goron karan hancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tsawo wa akana. Ya ce mana fuskar manzo Allah kewayayya ce, wajen da mudawwar. Sannan ya gaya mana cewa manzo Allah yana da yawan gashin makirtai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yawan gashin gira har ta kusa haɗewa. Ummu ma ta ce girarsa ta haɗe, Hindu ibn Abi Hala ya ce ba ta haɗe ba. Malamai suka ce me yasa su sun ga annabi amma suke rawar kafa, wannan ya ce gira ta haɗe, wannan ya ce ba ta haɗe ba. Malamai suka ce ai saboda annabin ne ba a yi masa ganin kwakwaf. Abinda Allah ya nuna ma kalla kawai ka wuce, ka kyala sauran. Sannan Shehu radiyallahu ta'ala na ba wa annabi amin ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yalwar baki ne, saboda yalwar baki alamar fasaha ce. Babban kai alamar hadda ne, yalwar baki alamar fasaha ce, kuma faɗin ƙirji alamar fahimta ce, kuma alamar sadaukanta ne. To Shehu ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama yana da yalwar baki, haƙoransa farari wa ne kankara, wa ashlabu sagri in tabassama yanjali ka habbi gamamin aulakar barki yalmahu. Haƙoran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farare ne kal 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 wa ne kankara. Sannan mushiryarsa tana da yalwa, in yi murmushi walƙiya na fitowa daga tsakanin haƙorinsa. Sallallahu alaihi wasallam maganarsa daki daki, dalla dalla, ga daɗin ci, ko ka toshe kunne in yi magana sai ka ji.
Sallallahu alaihi wa sallam, wa in qala qala al-fasla wal haqqa yarji'u. Sannan shi radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya gaya mana cewa gemun manzo Allah mai kauri, waliyatuhu kasal, gemunsa mai kauri ne amma ba duk zunzun ba, ya yi liblib, ya yi daidai, ya haɗe wuri guda ko bai tsawo da yawa, matsakaici ne. Sannan shi radiyallahu ya gaya mana cewa wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tsawo, yana kama da wuyar ɗan tsana. Wajidu rasulillahi yushbihu dunyatan idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalmau. Wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kama da irin wuyan ɗan tsana. Aka ce me yasa ake sifanta wuyan manzon Allah da wuyan gunki ko wuyan ɗan tsana? Malamai suka ce saboda wuyan gunki zaka gan shi a miƙe, yana kyalli, yana sheƙi, yana walwali, ba alamar rama a ciki. Shi ya ce gashi ya farko akan wuyan, idan iska ta kada gashin ya duwa ya mau. Idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalmu. Annabi ya raba gashin sa biyu sai kaga wuyan ya fito fili. Idan gashin ya rabu biyu da kansa, annabi bai raba gashin sa da kanshi, amma idan ya rabu annabi bai hada shi. Yabdu sai kaga wuyan ya fito fili, wayar mau yana walƙiya. Sannan shehu ya ce mana kafadun manzo Allah manya ne, kafadinsa manya ne, sannan kirjinsa mai faɗi ne, sannan bai da gashi a ƙirji, yana da gashi a saman kafada, yana da gashi a saman ƙirji, yana da gashi daidai labba kwalokon nan na tsakiyar ƙirji inda sarkan mata ke tsayuwa. Daga wurin annabi yana da gashi siriri ya tafi kamar an zana da rula zuwa bakin cibiya. Kirjinsa bai fi cikinsa ba, cikinsa bai fi kirjinsa ba. Dantsansa a curi, ƙasusuwansa gwaba ba, zira'insa a mulmule ga tsawo, sannan tafin hannunsa mai yalwa, ga kyauta ba da ruwan sama, yatsunsa dogaye, masailu atrabi wa gairu mushaddadin azimu karadis min al-khalqi arafahu. Annabi ya fi kowa girma, annabi ya fi kowa faɗi, annabi ya fi kowa daraja, annabi ya fi kowa yalwa, annabi ya fi kowa ƙarfi, annabi ya fi kowa ilimi, ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa daraja. Shehu ya ta gaya mana, ya ta gaya mana, ya ta gaya mana, kai sai da ya zo hatta gumin annabi sai da ya gaya mana. Ya ce me kuke so ne ba aljanna ba? Muka ce, ya ce to albishirin ku muka ce gore, ce ‘yan matan aljanna suna kama da lu'ulu'i abin taskacewa, haka Allah ya sabanta su. Gilmanun mukhalladuna suna kama da lu'ulu'i abin taskacewa. Ya ce to wakan lu'ulu'il makanuni wal misku arquhu ko arfuhu fa misal rasulillahi lam yahza majma'u. Ya ce to shi annabi ba shi ba ne yake kama da diamond abin taskacewa, shi zufan shi ne, wato gumin shi, gumin annabi shi ne ke kama da diamond abin taskacewa. Idan annabi ya zufa za ka ɗauka ya mammanna diamond ne a jikin shi. Sannan wurin kamshi wa ne almiski, ba a taɓa jin wari kusa da annabi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'iman kamshi yake, da'iman kamshi yake. Sannan shi radiyallahu ta'ala ya ce to amma wannan shine sifofinsa na halitta. Bangaren ɗabi'u kuwa ya ce wa alam khalqillahi a'dal khalqihi minan nasi asqa bal minan nasi ashjaw. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa juriya, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa sadaukantaka da jarumtaka, sallallahu alaihi wa sallama. Sannan shi radiyallahu ta'ala wa ardahu annabi amin ya ce mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin kyaman cin halal ba, ko da halal din yayi daɗi. Abinci mai kyau da naman kaji in an kawo na halal annabi zai ci, ba zai ci a wannan yin abincin masu kuɗi ne ko yin abincin sarakuna na, a zai sa hannu ya ci, sai dai da yatsa uku, da ibhama Da sababa da kuma wasa, haka yake tsakanin abinci. Wannan yatsun guda uku zai sa su, in ya ci su uku sai ya siɗe hannun, sai ya riga ɗauka yana sa sahabbai a baki har abincin ya gare. In ya gare kuma ya siɗe kwanan ya lashi, sannan ya wanke hannun shi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To annabi bai taba kyamar cin halal ba, amma shi ya ce manzo Allah bai taba cikinsa ya yi tantan ba. Manzo Allah bai cin abinci sai ya zo makogoro kamar yadda muke yi ɗin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci yana barin wurin ruwa, sannan ya bar wurin iska, kuma mu ma ya mana umarni da haka. To sannan a wurin abin hawa annabi bai da zabi kamar yadda muke a yanzu. Ba za ka iya hawa keke ba saboda girman kai, ba za ka iya hawa mashin ba saboda girman kai, kai motar ma sai ka zaba. To Shehu ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama wayar kam ahyanan jawadan wa marratan himaran wa hinan rajulan ya taqallau. Wata rana annabi sai ka ga shakan ingarman doki, shine babban mota. Wata rana sai ka ga shakan jaki, shine kamar mashin kenan. Wata rana rajulan sai ka gan shi wato da ƙafafuwansa yana tafiya, ya takallau, yana ciccira, bai jin kunyar takawa da kafashi, ya tafiya yi inda zai je, sallallahu alaihi wa sallama. To sannan a wurin tufa ma annabi bai da zabi. In Allah ya bashi riga mai tsada ya sa, in ya bashi mai raha ya sa, in aka bashi lafiyayya ya sa, in aka bashi mai faci ya sa. Amma dai ko riga mai arha ce ko mai tsada ce, in ya sa sai ka ji kamshi yana busowa daga cikin ta, sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sannan annabi bai da girman kai misal zarrati, bai jin kai, bai fankama, bai takama, bai homa, bai holoko, bai hura hanci. Idan ya zauna duk inda ya duba sai ya yi murmushi. Duk wanda annabi ya kalla sai ya murmushi ya saki fuska. Saboda haka sai ya ba sahabbansa dama, duk wanda yake da magana ya yi magana. Manzo Allah bai zama kamar sarki ya bata rai a rasa wanda zai iya magana. Saboda haka idan ya zauna wal aswatu turfa'u, yujalisu aqwaman wal aswatu turfa'u, yujalisuhum fi halihim, in takallamu takallama ma'ahum wa in dahiku dahik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zama da sahabbansa a cikin irin halinsu. In suka yi maganar duniya ya taya su ya daidaita su, in suka yi maganar lahira ya taya su ya daidaita su, in suka yi maganar abinci da abin sha ya taya su ya daidaita su. Idan suka yi dariya ya yi dariya, amma shi dariyarsa murmushi ne. Manzo Allah bai kyankata dariya kamar yadda ake yi ɗin nan har a buga gaba. Wannan dariyar mugaye ke, dariyar mugunta. A baka labari shagon wani ya ƙone ko gidan wani ya ƙone ko motarsa ta yi hadari ko kamfaninsa ya durkushe ko wani abu na shi ya faru, kai dariya ka buga gaba. A lokacin mala'iku sun tsine maka saboda ka shiga cikin sahun marasa imani. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dariyarsa murmushi ne. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya sa wa sahabbansa natsuwa a zuciya, dan kwarjininsa yana da girma kar a riƙa tsoronsa, sai ya zamana wayan zuba hayana yana yin raha ko ba'a ko kakaci da shi da sahabbansa, yana yi musu ba'a, wasan kakaci, sallallahu alaihi wasallam wani lokaci, amma ba ko da yaushe ba. Ba a so a dinga yin kakaci ko da yaushe, kuma ba a so ƙarami ya kai wa babba. An fi so babba yi wa ƙarami domin ƙaramin ya samu nishadin zama da shi, amma ƙarami in yi wa babbar shi kunya ke. Wa ma haba mulkan qattu, manzo Allah bai taɓa tsoron wani sarki ba, malkan qattu, malikan yani, manzo Allah bai taɓa jin tsoron wani sarki ba ko so da ya fa shanu arfau, sha'anin annabi ya girmama. Shi ne shi wuce to wa ma haqqaran miskina, annabi bai taɓa wulaƙanta almajiri ba, bai taɓa wulaƙanta almajiri ba balle talaka. Miskini daban, fakiri daban. Duk miskini fakiri ne, ba duk fakiri ba ne miskini. Shi miskini yana iya tashi ne bara, yana iya bin lungu lungu, kwararo kwararo, yana allabi wahidin. Shi ko fakiri wato ya iya yiwa bai da shi, sannan bai da wata sifar da za a gane bai da shi, sannan kuma shi yana jin kunya ba zai iya tashi ya gaya mutane bai da shi ba. Wannan shi ake kira fakiri, shi ne fakiri.
To ana so a taimaki almajirai kuma a taimaki talaka. Ko kana ganin kamar mutum yana da shi, idan Allah ya fahimtar da kai cewa lamarin sa ya dan shiga wani damuwa, to ana yana da kyau ba sai ya roƙe ka ba, dan ba zai iya roƙo ba, a bashi kawai, a bashi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wulaƙanta su, ya du'u jami'an, yana kiransu baki ɗaya. Wa billahi maulal khalqi zal khalqa yajma'u. Wannan fakirai da wannan miskinai da sauran jama'a musulmi, in annabi kira su, ba kiran su zai kawai dan lagau da laifu da lahu ba, a yana hada su da Allah. Da ya tara su ce da su, ha antum rabbukum. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
وصلى الله على النبي الكريم صلى الله عليه
Kiran Allah ya tabbata a annabi wanda yake mai girma sallallahu alaihi wa alihi sallama.
وأكرمه المولى.
Shehu radiyallahu anhu ya ce bari in gaya maka ba. Al-maula ubangijin bayi, majibincin lamarin bayi, wa akramahu ya girmama manzon Allah. Ko ka girmama shi ko kar ka girmama shi, wa akramahu al-maula. Ubangijinka ya girmama shi. Ai ko a yanzu ne mutum kai kana wulaƙanta mutum amma babanka yana girmama shi, ai an gama da kai. Ka ji ko? Saboda haka to balle kuma Ubangiji. Ko ka girmama annabi ko kar ka girmama shi, ubangijinsa ya riga ya girmama shi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
أجل كرامة.
Wa ajalla karamatin mafi kasaitar girmamawa, sai da ya gaya masa ma wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Dukka manzanni Allah yana aiko su ne zuwa kabilunsu. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Kowane manzo idan manzan bayarbe ne to wurin Yarba za a aiko shi, idan manzan Bahaushe ne wurin Hausa za a aiko shi, idan manzan Bagwari ne wurin Gwara za a aiko shi, idan manzan Bature ne wurin Tura za a aiko shi, idan manzan Bayahudi ne wurin Yahuda za a aiko shi, idan manzan Balarabe ne wurin Laraba za a aiko shi. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ce kai mun aiko kai zuwa ga dukkan halitta baki ɗaya. Manzan Allah annabin barewa ne, annabin damo ne, annabin zaki ne, annabin damusa ne, annabin kura ne. Shi yasa in ka bi shi duk sai sun bi ka. Duk wata halitta da ka sani a tsoro domin ka ba annabi sau da kafa, wannan halitta kai ma sai ta bi ka. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usl fi ajaliha tajimi wa man bi rasulillahi lam yakhsha jalmata. To ka gani ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama shi, sannan ya aiko shi rahama ga talikai baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad al-Bakri yana cewa ma arsala ar-rahman aw yursilu min rahmatin taqadu aw tanzilu fi malakuti llahi aw mulkihi min kulli ma yaktasu aw yashmalu illa wadaha al-mustafa abduhu nabiyuhu mukhtaruhu al-mursal wasilatun fiha wa aslun laha ya'lamu hadha kullu man yaqilu. Saboda babu wata rahama, rahaman nan ta arziki ce, rahaman nan ta ilimi ne, rahaman nan ta walitta ne, rahaman nan ta mulki ne, rahaman nan ta kwarjini ce, rahaman nan ta jama'a ce, rahaman nan ta lafiya ce. Illa wada al-mustafa abduhu nabiyuhu mukhtaruhu al-mursal wasitatun fiha wa aslun laha. Kuma ya alama haza kullu man yaqil. Wanda bai san cewa annabi ne rahamar da ta same shi ba to mahaukaci ba dai hankali ba. Duk mai hankali ya san annabi shine wasilatu. Dan yana bari yana cewa ana rahmatul muhdatu. A wata riwaya inna ma ana rahmatul muhdatu. Allah ta'ala ya girmama annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi amfani da hannun annabi ya jefi kafirai. Ka ji wannan magana ba. Allah ya yi ara hannun annabi ya jefi kafirai da shi. Allah fa annabi ya jifa jifa ɗaya ya tarwatsa kafirai. Allah ya ce masa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jifa ba. Annabi ya ce da yaushe? Ya ce iz ramaita mana, lokacin da kai jifa. Ya ce waye? Ya ce walakin Allah rama. Allah ne, Allah ne. Kai ka san cewa yanzu ko a gidanku wani ya aikata wani abu, sauran yan uwa da kanne da yayi su taso su ci akan magana, sai baban ku ya fito ya ce duk abin da wani ni dai, ai ka san an gama da ku. To balle Allah, annabi abu Allah ya fito ya ce ni nayi.
Ka san girman wannan bawa bai da misaltuwa. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah ma ramaita wa rabbi ma ramaita wa innaha sifatu Jalalin lil jalil fala ma'awa. Ramaita wa rabbi ma ramaita, wa ramaita kai jifa, wa rabbi shi wace na rantse da girman Allah ma ramaita ba kai kai jifan ba. Wa innaha sifatu jalali, sifa ce ta girma lil jalil ga Ubangiji maɗaukaki, fala ma'awa babu wata makoma ga jifa sai ga Allah.
رميت وربي ما رميت وإنها صفات جلال للجليل فلا معوى. رميت وربي ما رميت وإنها صفات جلال للجليل فلا معوى. رميت وربي ما رميت وإنها صفات جلال للجليل فلا معوى. رقيب أيا هادي العباد فسليا على المصطفى المنصور كم تربه المسوى. رقيب أيا هادي العباد فسليا على المصطفى المنصور ما تربه المسوى. رؤوف أيا شكور وهب صليا على المصطفى المختار يا من له الماء. رؤوف أيا شكور وهب صليا على المصطفى المختار يا من له الماء.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ta kai ma baya kiran sunansa saboda girmamawa. Kaga mata da saboda girmama ƴaƴansu na fara ai ba sa kiran sunansu, sai dai ce wannan yaron ko kai wannan ɗan, ko ba ka cewa ba, in kai magana ce shi shi ba shi ne kai ko. To Allah Tabaraka wa ta'ala annabi ba ɗansa ba ne, amma yana jin kunyarsa, kuma girmamawa ne ke kawo jin kunya. Allah ta'ala yana jin kunyar annabi saboda annabi ya ji kunyar Allah tun azal. Har ta kai Allah yana kiran sunayen annaba, za ka ji ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya Nuhu bi salamin minna wa barakatin alayka, ya Ibrahim qad saddaqta ruya, ya Musa inna safaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami, ya Isa ibn Maryam uzkur ni'mati alayka, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ya Zakariya inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya, ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa. Amma Allah bai taɓa cewa ya Muhammadu ba, sai dai ka yana ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayk, ya ayyuhal muddaththir qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Har waɗansu sunaye ma ke samu ma har yanzu an kasa gane su. Kaji Yasin, Hamim, Kaf, Ayin, Sad, Kaf, Nun, haka za ka ringa ji sallallahu alaihi wa sallam. Amma ya ambace shi sau huɗu saboda makiya, kaidin makiya yana da yawa, za su yi cewa Qur'anin ma ba na shi ba, ga ba su ne shi ko ɗaya ba. Na ba ne kawai kwafu kawai zai ce mana an aiko shi, me yasa ba a faɗi sunan shi a ciki ba? Sai Allah ya faɗi sunansa sau huɗu, amma duk inda Allah ya faɗi sunansa sai ya mai haka ranka ya daɗe. Allah da kanshi ba, in Allah ya yi faɗi sunansa sai ya ce ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Za ka je na ma Muhammadu sai ce illa rasulu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatiman nabiyina. Za ka je na cewa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq. Sallallahu alaihi wa sallam. Sannan Allah ta'ala ya girmama shi, ya koyar da al'ummar sama yadda za su girmama shi. Ba al'ummar da Allah ya koya wa al'ummar su, ya koya musu yadda za su girmama annabawa su. Duka annabawa kiran suna annabawa su. Ya Nuhu, Ya Hudu, ya Shu'aibu, ya Salihu. Allah ya ce wallahi ban yadda wani ya gaya wa annabi na wannan ba. Duk wanda ya faɗi wannan kuwa, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kada ku sanya ambatan annabinku kamar da kuke ambatan junanku. Kar ku ga kiran shi haka. Ban yadda ba. Sannan Allah ce kai ba wai sunansa ba, ban yadda ma in yana wuri a dinga daga murya ba. A yi a hankali, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kada ku dinga daga muryoyin ku sama da muryar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajaru lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'd an ta'bada amalukum wa antum la tashkurun. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci masu sallama da annabi ba ta yadda ta dace ba, wanda suke zuwa ta katanga suna kiran shi. Allah ce waɗannan ba su da hankali. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Sahabbai ne ba aka ce musu aktharuhum la yaqilun, balle mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama shi matuƙar girmamawa, ya yabi ɗabi'unsa baki da annabawa. In Allah zai yabi ɗabi'unsu yana yaban ɗabi'un ne gaba gaba. Inna Ibrahima la halimun awwahun munib, inna Ibrahima la awwahun munib, wa basharnahu bi gulamin halim. Wa inna haka za ka dinga ji dai ana yaban su, wannan a ce mai haƙuri, wannan a ce mai juriya ne, wannan a ce mai komawa ga Allah. Amma annabi sai Allah ce wa innaka la ala khuluqin azim. Wa innaka, cewa kai, la ala khuluqin azim, wallahi kana fasa ɗabi'a mai girma. Sunan ɗabi'a ka sunana, babban magana, sunan ɗabi'a ka sunana sallallahu alaihi wasallam. وقد شهد الله العظيم بأنه عظيم لخير الخلق كلكم مهذب. نعم.
من نعم من ينفع.
Wato Ubangiji mai suna annabi mai amfanarwa ga halittu ga baki ɗaya.
للخلائق وخصصه.
Shi ne yake banci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bi khasa'is la tu'addu wa la tusa, wa adahu minnatan ba'da minnatin wa fadlan ba'da fadlin, wa ayyadahu wa nasarahu wa khazala aduwahu wa rafa'a lahu dhikrahu wa shakka lahu min ismihi liyujillahu. Allah ta'ala ya girmama annabi, ya kunyata makiyan annabi, ya ba shi baiwa bayan baiwa, ya ba shi falala bayan falala, ya keɓance shi da keɓantar da ba su yi kidayuwa balle su kirgu. Allah Tabaraka wa ta'ala tun yana girmama annabi sai da ya ce kai ga suna na nan duka na baka. Sunan Allah alhaqqu, ya ce wa annabi na baka, qad ja'akum alhaqqu, qad ja'akum alhaqqu min rabbikum. Annabi shine haqqu. Sannan Allah shine nuru, ya ce qad ja'akum min Allah nuru. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala shine karimu al-karimu, ya ce innahu laqawlu rasulin karim. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala shine ash-shahidu, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam wa yakuna.